Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanci tashi aka yi watanni a haka. Jifa-jifa 'yan matansa suna kirana suna zagina, ko na kashe ko na rama. E zuwa yanzu na sakankance ya fasa ƙara aure saboda ban ga wata alama ba. Duk da nakan ji raɗe-raɗin akwai auren fa, ashe duk ƙarya yake mini. Akwai zancen aure har an kusa ma. Ana haka Na'ima ta fitar da anko. Aka dinga nunawa a unguwarmu. Ana faɗa mijina zai ƙara aure. Lokacin auren ya rage wata 2. Na shiga damuwa. Mama ta kwantar mini da hankali don ta tabbatar mini ƙarya yake akwai zancen auren nan. Haka Hajiya Hadiza ma ta yi ƙoƙari sosai ta kwantar mini da hankali da labaran zama da kishiya. Da haka na ɗan samu salama. Da na yi masa zancen anko, nan ma dai ya ce ƙarya ne. Har haushi ya ji wai na ƙi yarda da shi. Ranar bai kwana a gida ba. To kun san abin unguwa ɗaya, duk da bana unguwar 'yan uwana da ƙawayena suna can, saboda haka na ji labarin Umma ta zo daga Jigawa, ta je gidan su Na'ima ta wuni, amma ba ta faɗa mini ba, kuma ba ta zo gidana ba, duk da ba ni da matsala da matar. Amma na ji zafin abin. Na yarda lallai dangin miji baƙar leda ne, ko da yake Salman ma ya iya butulce mini ballantana wasu. Kafin aurenmu fa babu abin da baya yi a gidanmu. Wani lokacin har yunifom ɗinsa yake ajiyewa, kaga an rataye shi a falo, ya ci abinci ya ƙoshi. Ko nama baba ya kawo sai mama ta ware na Salman. Kamar ɗanta haka ta ɗauke shi. Na gaji da jin ƙananun maganganun nan. Ni da ma a can nesa ne ya nemi auren da da sauƙi, amma sai ya nema a unguwarmu. Sai na ga hakan kamar tozarci ne. Su kuma su Na'ima duk kallon kitse suke wa rogo. Ba su san cewa shi fa Salman lumbu-lumbu ne. Wutar ƙaiƙayi. Kawai suna ganina ina shiga ina fita, ga ni fes da 'yata. Yana yawo da ni a mota, ya riƙe mini jaka da 'yata ya bani kulawa. Shi yasa suke ganin kamar zallar farin ciki nake ciki a gidan nasa. Kai jama'a, idan kun ga mace zaune a gidanta komai abin sha'awa, ku kalle ta kawai, ba ku san cikinta ba. 'Yan mata, ku daina sha'awar mijin auren wance, burin auren shi, ku saka sha'awar miji na gari a ranku, ku yi addu'ar samun shi. Wallahi wata komai ita ce take yi wa kanta har ma ta yi wa mijin. Sai kin shiga ki gane hakan, ki ga ita ce mai gidan sai yadda ta ce. Kina kallo kishiya ita take mulkar mijin ma kanshi, ballantana ke da kike ƙarƙashin shi. Ƙarshe baƙin ciki ma kaɗai ya isa ya sa ki yo waje babu shiri. Sai ku ji ana cewa wance ta mallake wane, ta hana shi ƙara aure. Daga ita sai 'ya'yanta, ba a san shi ne zoɓorodo ba mai nema a wajen mace. Damuwa da ciwo da yake ci na suka sako ni a gaba. Duk na rame sai haske da na ɗan ƙara. Ina ta jin labarai akan auren, tun ina tambayarsa yana ƙaryatawa har na daina yi masa zancen ma. Akwai wata shadda da baba ya siya mana dukanmu har da mama da ƙannena ta ƙaramar sallah. Ni ban ɗinka tawa ba sai na ajiye ta. Ashe Salman ya ɗauke ta ya haɗa a kayan lefe. Na tashi kai ɗinki kawai na neme ta na rasa. Duk bincike babu ko ƙwallinta. Ranar ya dawo daga aiki na ce masa ni fa ina da wata shadda Da Baba ya bani da sallan nan, amma na neme ta na rasa. Ya ce haba dai, ki dai duba. Na ce wallahi iya duba na na yi ban gani ba. Sai ya shiru. Sai da aka kai kaya na ji labarin ganin wannan shadda. Tunda anko ne muka yi kuma dama na faɗa wa mama ban ga tawa ba. Ta ɓata sai ga ta a kayan lefensa. Raina ya ɓaci sosai. Yanzu abin ya kai har da kayana za a ɗauka ya saka a lefe kenan? Dai dole na ba da tawa gudunmawar. Da ya dawo gida na rutsa shi da zancen sai ya fititike ya ce bai san me nake nufi ba. Wai shi fa babu ma wani zancen aure da zai ƙara. Idan na ga zan ci gaba da yarda da zancen ƙanzon kurege na je na ta yi. Haka na haƙura na bar zancen. Ina jira na ga yadda zai yi idan lokacin auren ya yi. Tunda dai ai rana wanka ba a ɓoyen cibi, kuma aure ba ƙaramin abu ba ne wanda zai ɓoye, musamman ga mai mata, kuma da kasancewa na san yarinyar. A 'yan kwanakin nan kuma aka matsa da kirana a waya. Wata mace ce ban san ta ba. Akwai ranar da bai kwana a gida ba. Ta kira ni da tsakar dare ta lambar shi. Ina ɗagawa na ji muryarta. Na tashi zaune na ce ina mai wayar? Ta ce kin gan shi ya yi bacci. Yau tare za mu kwana, ki kulle gidanki. Na ce babu komai akwai Allah. Washe gari ko zancen bai yi masa ba. Na bar wa Allah. Satin auren shi ciwona ya matsa har sai da ta kai ga tiyata. Ranar Talata aka yi mini tiyata, amma ƙarama ce kuma an yi cikin nasara. Jikin nawa alhamdulillahi. Mama ta so na dawo gida na ji ƙarfin jikina, amma na ƙi yarda don a tunanina mutane za su ɗauka yaji na yi don ina baƙin ciki da ƙarin aure. Ni kuwa ba na so duniya ta ga gazawata a kan kishi. Sai ƙanwata Binta da ta dawo gidan take yi mini aiki. Hajiya Hadiza tana ta tausata ta ce mini na fara shiri don da mu za a yi fatin nan. Gabana ya faɗi, na yi saurin girgiza kai na ce haba dai, me zai kai ni? Ta ce abin da zafi amma ki daure ki ji zafin da za ta ji. Idan kika ji sai ya fi wanda za ki ji. Wannan ma wata kissa ce mai zaman kanta. Ki shigar da kika san ba ta da wannan suturar. Ku tafi ku shiga wajen tare da shi. Wallahi su ma 'yan gulma masu jiran ta inda za ki fara nuna kishi sai jikinsu ya yi sanyi. Ta dinga nuna mini muhimmancin hakan har na fahimta na yarda zan je. Nan da nan ta je kasuwa ta siyo mini rantsatsen leshi. Aka naɗo mini gwaggwaro, kalar takalmi da jakata. Na ce mama zan je wajen biki. Da farko ta hana ni, amma da na yi ta roƙonta sai ta bar ni. Don haka ina ta shiri, shi ma ina lura da yadda yake shiri. Duk da har yanzu bai faɗa mini zai ƙara aure ba. Ana gobe fati na ji labari ba ma wani shahararren waje Salman ya kama musu ba. Wai ashe wajen unguwarsu ne. Don na tashi hankalina. Yanzu haka ma ba ni da lafiya. Yana ta kashe mini kuɗi. Saboda haka babu wani fati babba da za a yi. Hankalinsa ba a kwance yake ba. Su yi a nan kawai. Wani waje ne cikin unguwarmu yana da fili babu laifi. Ana taro a wajen a jera kujeru a ɗanyi decoration. To a nan za su yi fatin. 'Yan unguwarmu har da masu kirana ana faɗa mini na kwantar da hankalina. Za su gano komai su zo har gida su bani labari. Sai dai na yi godiya kawai tunda na san da ni za a yi fatin. Ranar fatin mun gama shirya komai. Na yi ƙunshina mai kyau. Na tanadi kayan da Sabrin za ta saka. Tun rana yake ta shige da fice. Da la'asar ya zo da wata jaka. Ya fara haɗa kaya, ya kwashi uban kaya ya kai mota. Zuciyata ta yi zafi kenan. Shi zai yi aure, zai tare duka a gidan amarya? Sai sanda na gan shi saboda rashin adalci ya gama shirinsa tsaf. Na kalle shi na ce Salman zauna mu yi magana. Ya zauna na ce na fa san komai Salman. Ya kamata ka tsaya da wannan wasan kwaikwayon haka. The game is over. Ina sane gobe ne ɗaurin aurenka. Yau ake fati kuma yanzu haka can za ka tafi. Sai dai kayanka da ka kwashe ka kai mota ne Ban gane ma'anar hakan ba. Salman, wane irin aure za ka yi? Don Allah ka yi mini adalci. Kar ka yi auren da za a dinga nuna ni a gari. Don Allah kar ka tafi ka bar ni ka raba mana kwana kamar yadda shari'a ta tanada. Kar ka yi rashin adalcin nan na wasu mazan. Ka ga ban taɓa tada hankalina ba. Ban yi maka hayaniya ba. Ban hana ka aure ba. To ni ma ka yi mini adalci da na yi maka. Za ka bar ni ni da 'yarka saboda ka yi amarya ko 'yarka ya kamata ka tausayawa, muna buƙatar ka har yanzu. Ya yi shiru amma na lura jikinsa ya yi sanyi. Na ce ka jira na shirya, ni ma can zan je wajen fatin. Tare za mu tafi. Nan fa kamar ya razana ya ce babu wani fati fa. Ni ma ba zuwa zan yi ba. Na ce to ni zan je, zan je a madadinka. Ya ce to na ji, amma ai ba ki shirya ba, ba ki da sabon ɗinki. Na ce duk da ba ka yi mini ba ina da shi. Ya ce to. Na shirya na ci kwalliyata, na kafa gwaggwaro aka shirya Sabirin. Muka fito tare da shi tsaf. Hajiya Hadiza ta fesa mu da turare tana yi mana hotuna. Ina ta daurewa saboda yanayin rashin lafiya. Jikin har yanzu babu ƙwari. Haka muka shiga mota tare da Hajiya Hadiza da ƙanwata. Ya ja muka ɗauki hanyar wajen fatin. Muna hanya sai kiran shi amarya take yi a waya. Yana cewa ga shi nan muna ƙarasawa. MC ya fara sanarwa ga ango nan ya ƙaraso. Duk aka fito don tarbar shi har da amarya wai don su jera su taho tare. Muka fito a tare. Na'ima tana kallo na, fara'ar da ke fuskarta ta ɗauke. Ta sha kunu sosai kamar za ta yi bindiga. Wani material ne a jikinta wanda na san leshina ya ninka shi kuɗi nesa ba kusa ba. Ga gwal ɗina na saka muka ƙarasa inda ta cuge ta tsaya. Ina murmushi na. Na ce haba amarya, yau fa ranar farin ciki ne. Bai kamata wani abu ya saka ki baƙin ciki ba. Ki wuce mu shiga tare za mu zauna a yi komai sai abun ya fi ba da ma'ana ko? Ta wuce fu, shi kuma Salman ya riƙe hannun Sabirin, ɗayan hannun kuma ya kama nawa. Hannu muka shiga muna takawa cikin natsuwa kafin mu ƙarasa an sama mini tawa kujera. Tunda a farko biyu aka tanada, yanzu kuma mun zama mu uku. Muka zauna ana ta yi mana tafi. Ina gefensa ta dama, ita tana gefensa ta hagu. Mun saka shi a tsakiya. Ga Sabirin a cinyarsa. A haka aka fara gudanar da fati. Wasu gayyar soɗi da ba su san mu ba sun zata ni ce amaryar ma, ita ce uwar gida saboda yadda ta sha kunu. 'Yan uwanta suna ta raɗa mata. Ta saki ranta a dinga dariya. Ni kuwa sai murmushina nake yi. Motsi kaɗan na kwanto a ƙafarsa. Na yi masa magana a kunne. Sai ta kalle mu ta yi huci. Shi kuwa yana ta fara'arsa. Da aka nemi amarya da ango su shiga fili, na tashi na je na yi musu leƙe. Ina ta dariya sosai na burge mutane a wajen. Da aka nemi mu mu shiga mu uku kuma shi yana yi mini leƙe, ni ina yi mata. Haka aka sha fati aka watse. An zo tafiya gida mun fita mun shiga mota. Sai ga ta nan fu da gayyar ƙawayenta ta zo ta tsaya a gaban motar. Ya zuge gilas ya ce Na'ima menene? Ta ce gida za ka mayar da ni mana, ni da ƙawayena. Ya ce to ikon Allah, ni da ba tare muka zo ba, su waɗannan da na ɗauko waye zai mayar da su kenan? Abin da taku kaɗan za ki yi ki ƙarasa gida? Ai kawai ki tafiyarki. Ta jinjina kai da alama ta shaƙa. Ta ce to ka bani kuɗin mai DJ don ban biya ba. Ya ce idan na dawo na bayar. Ya zuge gilas ya ja muka tafi. Sai na ji raina fes ko babu komai ta shaƙa kuma ta fara sanin wa za ta aura. Na yi mamaki ashe dai halin Salman na tura takaici nan ba ni kaɗai yake yi wa ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.